Akwai ta, ita ce OIC, ƙungiya ce ta ƙasashen musulmi, amma siyasa ce kawai, za a yi ta maganganu da baki, amma a aikace ba a yi su. Amma shi wannan wani tahaluf ne, wani coalition ne suka haɗa da zimmar cewa za su tunkari ƙalubalensu na susu duka, ƙalubalensu na susu duka, abinda ake cewa al'azamatul mushtaraka ko at-ta'addiyatul mushtaraka, ƙalubale wanda ya shafi kowa da kowa a matsayinsu na ƙasashen musulmi. Duk wani musulmi ya ji daɗi, kuma manya-manyan malaman musulunci irin su Fadilatul Imam Professor Isamul Bashir, na muku magana cewa ya yi rubutu, wanda rubutun da ya yi na so a ce ina ma ina da dama akwai lokaci ne huɗu ba akan rubutunsa. Ya yi rubutu mai kyau akan wannan coalition ɗin da waɗannan ƙasashen suka haɗa. Sannan haka kuma a al'imam al'alim al'allama shaikhuna Muhammadu Hassan Waladu Dadau, hafizahullahu tabaraka wa ta'ala wa ra'a, shi ma ya yi rubutu akan wannan, ya yi rubutu mai tsada. Sun sanya albarka ga wannan haɗakan, kuma sun ce ya kamata a buɗe ƙofa sauran ƙasashen musulmi su ma a tuntuɓe su, a haɗe da su, don hannu ɗaya bai ɗaukar jinka. Wannan abin ya yi kyau, amma bai wadatar ba. Ya kamata sauran ƙasashen musulmi su ma a buɗe musu ƙofa, a yi lobbying ɗinsu, a jawo su, a musu tai, su ma su zo su shiga, don ya zama kamar yadda NATO suke, su ma ƙasashen musulmi su fito sahu ɗaya, su samar da wani coalition wanda ya haɗa su su duka don tunkarar kalubalen da suka shafe su su duka. To wannan kiran ya samu karbuwa wanda manya-manyan malamai na musulunci suka yi. Yanzu haka su waɗannan ƙasashen da suka haɗa wannan coalition sun yi wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran tai cewa ta zo ta shiga cikin wannan coalition, ta zo a yi wannan haɗakar da ita. To wannan ba ƙaramin abin farin ciki ba ne. Kuma duk maƙiya musulunci da maƙiya Allah, wannan tayin da aka yi wa Iran, wallahi sai da ya hana su bacci. Uwar gijiyarsu gaba ɗaya Isra'ila ƙararrama ta fito ta ce ba zai taɓa yiwuwa ba. Su dai waɗancan da suka ce sun haɗu su je su ƙarata, amma in aka yarda Iran ta shiga cikin wannan haɗakar, to su saurare ta. Sannan kuma sauran ƙasashen Turai wanda suke goya ma ita ƙasar mamaya baya, su ma sun fito suna kururuwa da kururuwarta cewa lalle lalle kar a yadda Iran ta shiga cikin wannan haɗaka, zai ɓata haɗakar kuma zai sa su sa ƙafar wando ɗaya da wannan haɗaka. Saboda haka sauran ɓangarori na al'ummar musulmi kuma ko ina a duniya, to wannan abu ya faranta musu zuciya, sun ji daɗi, sun yi farin ciki, kuma suna fatar Allah Maɗaukakin sarki tabbatar da wannan haɗaka. Allah ya haɗa kan ƙasashen musulmi, Allah ya haɗa kan musulmi a duniya duk inda suke. Allah Maɗaukakin sarki ya sa musulmi a ko'ina a duniya su farka daga baccin da suke, su fahimci cewa rigima da junansu ba nasu ba ne, faɗa da junansu ba shi ya kamace su ba. Akwai abin da ya fi kamata su, akwai abin da yake jiransu. Su sani cewa maƙiya musulunci ba za su gushe ba suna faɗa da musulunci har sai sun ga ba mai cewa la ilaha illallah a doron ƙasa. Amma in dai akwai mai cewa la ilaha illallah a doron ƙasa, to su fa babu ruwansu, aƙidarsa mai kyau ce ba ta da kyau, su la ilaha illallah kawai suke kallo, su musuluncin kawai suke kallo. Saboda haka in ana ta kai ba a ta kaya. Duk wasu saɓani da ake da su, wannan masu sauƙi ne, a ajiye su gefe guda, a tunkari babban ƙalubale wanda yake nema ya ga bayan addinin gaba ɗaya. Idan aka ceto addinin, sai a dawo a ci gaba da tattauna matsaloli waɗanda suke ake saɓani a kansu. Saboda haka wannan haɗaka da ake ƙoƙarin ƙullawa, ya kamata duk wani musulmi mai kishin addinin musulunci ya ta addu'a tsakaninsa da Allah, Allah ya tabbatar da wannan haɗaka. Allah ya haɗa kan ƙasashen musulmi, domin dama in ba dan ɗaiɗaicewarsu da komawa da suka yi suna rigima a junansu ba, da irin wannan ƙasƙancin da muke gani, ‘yan uwa, da ba mu gan shi ba, da irin wulaƙancin da ake wa musulmi a duniya, da ba wanda ya isa musu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa kan musulmi a duk inda suke.
A ƙarƙashin littafinsa da sunnar manzansa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Kuma zan rufe da abin da ke faruwa game da siyasar mu a wannan ƙasa da abubuwan da suke faruwa wanda suke marasa daɗi kuma masu sosa zuciya. Kowa dai yana ganin musamman abubuwan da suke faruwa a cikin 'yan kwanakin nan, wanda tsokaci na yana da tsawo kuma zan yi shi cikakke insha Allah ta'ala a majalisunmu na karatun Muwaɗɗa da daddare, saboda babu lokaci kuma lokaci ya ƙare. Amma mu sani cewa ita fa siyasar dimokuraɗiyya, daga cikin haɗarurrukanta da illolinta, mu fahimci cewa dama min awwal yaumiha, tun daga yininta na farko, dama ta ginu ne akan farfaganda. Kuma ba mutanen da suka kai 'yan siyasa iya yada farfaganda, domin ɗabi'ar 'yan dimokuraɗiyya shine kowane ɓangare ya kuzuzuta kansa, ya tallata kansa, ya kammama kansa cewa ba mai gyara sai shi, ba mai kishi sai shi, ya kuma rushe abokin hamayyarsa. Wannan haka ɗabi'arsu take a junansu. Kuma duk wanda ka mara wa baya a wajen ɗayan, to kai mutumin banza ne, ɗan son zuciya ne, ba ku da kishi, ba ku da daraja, haka zai fassara ku. Kuma ran da ka dawo wajensa, to kai kuma nan take fa kana dawowa wajensa, automatikiyan ka zama mutumin kirki, ka zama salihi, ka zama ɗan kishin ƙasa. Ba haka suke ba? Haka suke. Idan ka ji wani a cikinsu ya zagi wani ko da sunan malami yana ta zaginsa, dan malamin ba shi yake goyon baya ba. Da malamin shi ya goyi baya, to kuma wannan shi ne malamin Allah, malamin kirki, malamin ƙwarai. Haka suke. Duk wanda ka goyi baya cikinsu, to shi ne na ƙwarai. Kuma kowansu yana jin cewa shi yake yara, kuma shi ne mai kishin ƙasa, kuma shi ne mai kishin al'umma. Halayensu duka iri ɗaya ne. Saboda haka yana da kyau mutane su fahimci wannan haƙiƙa. Wannan haƙiƙa ce, gaskiya ce, wanda daga ƙinta sai ɓata. Mu fahimci haka a tattare da su. Amfanin fahimtar wannan zai sa farfaganda su ta nemi maka sauƙi. Farfaganda su ta nemi maka sauƙi. Farfagandar 'yan siyasa nan, wani ko bacci baya iya yi saboda farfagandar 'yan siyasa. Ya zo ya nuna ma ƙasar ma gaba ɗaya ma tashi za ta yi, kama alƙiyama ce ma za ta tsaya, menene menene. Kuma ba yadda za a yi a samu sauƙi sai shi ya zo. Haka suke nuna wa mutane. Kuma shi ɗin ma in ya zo haka ne. Saboda haka ko iya waƙi'ar Buhari, in muna da hankali, to ya kamata ta zame mana izina. Domin ai farfaganda dai a tarihin siyasa ta Afirka ma gaba ɗaya, ai ta ƙare akan zuwan Buhari. Wace farfaganda ce ba a yi ba? Mutane wani irin sa kafar wando ɗaya ne da junansu ba su yi ba? A mimbarin nan tun wancan lokacin na gabatar muku da huɗuba akan laisa fi dimokuraɗiyyati wala'un wa bara. Taken huɗubar kenan, har yau tana rubuce. Babu wala'i da bara a cikin dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya tafarki ne na iskanci da iya shege, wanda ya yi hannun riga ta ko'ina da musulunci. Don haka ku bi shi a hankali, ku ringa bin 'yan dimokuraɗiyyar nan a hankali. Farfaganda su ta yi yawa a wannan lokacin da gabatar, saboda yadda na ga mutane, almajirai suna bara'a wa malamansu, makoci yana bara'a da makoci, ɗan uwa yana sa kafar wando ɗaya da ɗan uwansa akan me? Akan ra'ayin Buhari a wannan lokacin. Ka ji malami ya zauna yana kutuntumawa, almajiri ya zauna yana kutuntumawa malaminsa ashar, malaminsa da ya koya mai baki, malaminsa da ya koya mai Qur'ani, malaminsa da ya nuna mai hanyar da zai shiga aljanna, saboda kawai sun yi saɓani, malaminsa yana ganin cewa shi bai da ra'ayin Buhari, shi kuma yana da ra'ayin Buhari, zai iya ganin malaminsa a matsayin mutumin banza, shedani ne, ɗan iska ne. Abin da ya ta faruwa. To ai wannan in dai muna da hankali ya kamata ya zame mana izina, ya zame mana darasi. Saboda me? Saboda aƙidar mu game da Buhari gani muke yi da ya zo an shiga New Najeriya, komai ya canja. To wannan haka dimokuraɗiyya take. Na rantse da Allah, kamar yadda na faɗi tun wancan lokacin ina maimaitawa, ko Shehu Usman Dan Fodiyo ne ya dawo duniya, in dai ya tsaya a tsarin dimokuraɗiyya sai ya yi farfaganda, sai ya faɗi abin da shi a zuciyarsa ya san ba zai yiwu ba, amma zai ce zai yiwu, zai yi, kuma ƙarshe sai ya zo abin ya gagara yiwuwa. Saboda akan wannan farfagandar aka gina ta. In ko ba zai yi farfaganda ba, to sai dai kar ya shiga, amma in ko ya shiga, to sai ya yi farfaganda. Har haka tsarin ya ginu. Yana da kyau mu waye, mu fahimci wannan. Don haka maganganu 'yan siyasa su daina kiɗima mu, suna bugar da mu.
Suna rudar da mu, muna rigima da junanmu. Wanda Musulunci ya haɗa ka da shi ya wuce akan wannan iskancin ka zo kana rigima da shi. Kuma kowaye gwaninka a ta'adda, I'm telling you, ina gaya maka ka ji da kyau, in kuma baka ji ba, wannan hakikar ko ba na duniya sai ta bayyana a gare ka. Kowaye gwaninka in dai a siyasar dimokuraɗiyya ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai ya baka kunya. Kowaye shi, alkawuran da ya zai iya yin wasu, wasu ba zai iya ba. Kuma akwai waɗanda dama ko da ya ɗauke su ma ya san ba yiwuwa za su yi ba, kawai ya faɗa ne don ya ja hankalinka. Farfaganda siyasa ba koyar aba ba ce. Wannan ina faɗin wannan ne saboda yadda 'yan Najeriya suke ɗaukar ɗumi. Wane ya ɗauki ra'ayi kaza, kai ka ɗauki ra'ayi, ka je kai naka yayi nasa. Amma ka ɗauka cewa shi da ya ɗau ra'ayi kaza, wai kai har a dimokuraɗiyyar ne za ka ɗauka wai kai kamar wani wanda kake kan Kur'ani da hadisi. To a Kur'ani da hadisi ma ana saɓani na ra'ayi, balle a dimokuraɗiyya. Saboda haka ya kamata kowa ya kwantar da hankalinsa, kai ra'ayinka, wannan yayi nasa, ka tallata ra'ayinka, shi ma ya tallata nasa, kowa ya je. Amma inda gaske muke dukkaninmu, kowane ra'ayi muke, mu haɗu mu riƙa roƙon Allah, Allah i ba mu mai tausayin mu, Allah ya mana zaɓi mafi alheri. Kamar yadda a 2023 kullum nake addu'a, muna da ra'ayinmu, ina da abin da nake kuma ba na ɓoye shi, ina faɗa, amma a ƙarshe kuma ina yin addu'a wanda ba kowa ke yi ba sai wanda ya yarda da gaske yake. Wannan shine ra'ayina, amma idan a wajenka Allah ba shine abin da ya fi ba alheri gare mu da makomarmu, Allah ka zaɓa mana abin da shi ya fi alheri. Wannan ya kamata kowa, wannan ya kamata ya riƙa yin wannan addu'a. Amma ra'ayi dole sai mun saba, wala yazaluna mukhtalifin. A addini ma saɓani ake, balle akan shedancin dimokuraɗiyya. So da haka dole wane ga ra'ayi kaza, wane goyi bayan wane kaza. Amma abin da ake son a tsakaninka da Allah ya zama ba wai mafitarka kaɗai ka duba ba. Abin da ka zaɓan nan a iya fahimtar ka, ka yadda ka da Allah a tambaye ka akai. Kuma ka riƙa yin addu'a in wannan ra'ayin naka ba shi ya fi zama daidai ba, Allah ya canza maka. Amma maganar gaba da kiyayya, a matsayinka na musulmi da ka fahimci Allah, ka waye, ka zo kana rigima da ɗan uwanka musulmi, kuna tsayawa da shi a sahu ɗaya saboda shi yana Muslim Muslim, kai kana ADC ko kai kana menene NDC ko wata tsiya. Wallahi wannan shine ƙarshen kuskure da zaka yi a matsayinka na musulmi, shine ƙarshen kuskure da zaka yi. Saboda haka farfaganda ɗin nan mu yi hankali da ita, kuma daga nan har a jefa kuri'a an daina, an dinga farfaganda kenan, an dinga yaɗa farfaganda kenan. Ba duk abin da ka gan shi fa an rubuta shi da sunan wata jarida, ko ka gan shi a Facebook, ko ka gan shi a intanet, shi kenan sai ya nuna wannan abin kamar wani wahayi ne saukakke daga wajen Allah, haka abun yake ba. A ba hankali ba. Yan zuga fa suna nan fa, yan farfaganda fa sun yi yawa, musamman mu yanzu ƙasar mu da aka gane mutane sun fi son su ji sharri akan alheri, to sharrin fa aka fi yaɗa musu. Duk abin da za a kirkira wanda zai buga hankalinku ya haɗa ku rigima, shi ake. Saboda tun daga satin da ya wuce mun ga yadda ake ta kuzuzutawa bayan taron da aka yi na Dutse. Wannan taron abu uku suka faru a ƙarƙashinsa. Abu na farko dai tukunna, ita kanta gayyata. Galibin waɗanda aka gayyace su taron nan an gayyace su ta hanyar na kusa da su, ta hanyar wani aminin ka ce maka akwai program kaza da za a yi, yadda kuma tana gaba da komai, sai ka je ka. Ka je ma kila baka san menene hakikanin abin da za a tattauna a kansa ba, domin ana yin taruka kala-kala. Wannan shine gaskiya. To da yawa sun halarta, su kansu ba su san ma akan me za a tattauna ba. Sannan na biyu, abubuwan da aka yi daban, abin da 'yan tada zaune tsaye, mutum yana kwance a ɗakinsa zai zauna ya rubuta abin da ya ga dama ya tura wa duniya, shi ma kuma daban. Musamman abu mafi muni da aka ce wai an shaƙa musu kuɗi, billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa ƙarya ne. Farfaganda ce ta 'yan siyasa. Yanzu da zarar wanda yake jam'iyya kaza ya yi taro, to ɗan jam'iyya kaza ko mala'iku ya tara a wannan taron sai ya bi shi da sharri. Su ne la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'maru. Shi ma in yayi nasa haka ne, haka 'yan siyasa su. Shi yasa akwai wata hira da aka yi da Sheikh Daurawa tun 2023, yake magana wanda kowa ya san alkiblarsa a 2023, dan an san da wa suke tare. Saboda haka duk waɗanda baya tare da su zaginsa suke. Yace yanzu duk wanda suke zaginsa shi misali suna cewa yayi kaza, dan fa ba su ya goyi baya ba. Yanzu shi sunansa kwaɗayayye, bai da yanci, bai da ra'ayi, ya bi son zuciya. To wanda yake faɗin haka a kanka kuma, da za ka dawo ka goyi bayansa kuma, ka zama malamin gaskiya, ka zama malamin Allah. Shi ma wannan yanzu da kake tare da shi, tunda da shi kuke tare, ai kai jajirtacce ne, ɗan kishin ƙasa, ɗan gwagwarmaya. Wannan shi ne.
To in dai malami zai yi kuma ya zama yana da wani ra'ayinsa, to a wajen wanda ya saba wa ra'ayinsu shi mutumin banza ne. Sai dai in kar yayi, to ka ce kuma kar yayi wannan kuma kai ma ka san ƙarya kake, kai ma ka san son zuciya ne. Domin siyasar nan da ake gani ta taɓarɓare tun farko. Da a ce malaman farko sun yi tsari, sun yi abin da ya dace, an cika tafarkin da mutanen ƙwarai, da abubuwa ba su wargaje kamar yadda ake kallo ba. Tsame hannunsu da suka aka bai da abin kawai na 'yan duniya ne, shi yasa muke kallon abin a yadda muke kallon sai. Da haka yanzu wani ya zo ya yi tunanin wai malami mai wa'azi ko mai karantarwa wai sai dai na hannu koma gefe, a wai ba shi da 'yancin ya yi playing wani role kowane iri, su ma sun san karya suke. Abin da yake da alaka da makomata, da addini na, da rayuwata, da ta iyalina, kan maka ce in naɗa hannu in koma gefe, ƙaryar ka ta sha ƙarya, baka isa ba. Kai da wannan, kai da wace hujja ka shiga? Kai me yasa kake da hannu a ciki? Sai dai in zaka ware mun komai nawa, ka ware mun kasuwata, ka ware mun asibiti na, ka ware mun komai na rayuwata, sai ka ce to in fita daga wannan. Amma abin da yake da alaka da komai nawa A to Z dina, kuma ka ce wai naɗa hannu in koma gefe, kai ma ka san wani son zuciya ne da ƙarya. Saboda haka abin da kawai za a kira malamai su tsare alfarmar malanta. Amma ni abin da nake jan hankali a nan, wallahi mutane su yi hankali da farfagandar 'yan siyasa, domin wani salo ne na haɗa rikici a ƙarƙashin ƙasa, a ƙarƙashin yaɗa farfaganda irin ta siyasa, a yi ta ɓata wa mutane suna, a yi ta zuban musu da mutunci. Wannan shine babban abin da ake so a kuma ya kamata mutane su yi hankali. Ya kamata mutane, abin da ya faru na lokacin Buhari ya zame mana wa'azi, ya zame mana izina. Duk wa'anda a wancan lokacin, huɗu ba fa kawai nake a ba a hankali, amma ba irin zagin da ba a mun ba a wancan lokacin. Huɗu ba nake kawai a ba a hankali. Dimokuraɗiyyar nan dama tafarki ne na shegantaka. Amma sai a ce ai mu yanzu malam baya goyon bayan Buhari, wallahi tallahi mu duk wanda baya kaza, duk wanda suka zage mun nan da suka ji kunya, duk wanda suka aibata mun na abinda muka gaya musu na wa'annan 'yan siyasar galibin su maƙaryata ne, mayaudara ne. Karka yadda su yi wasa da hankalinka, karka yadda su saka rigima tsakaninka da ɗan uwanka musulmi, ka ba a hankali. Duk wanda suka ƙi yaddan da kansu, wasu masu hankali daga cikinsu suke neman mu warware da su tun a duniya. Wallahi mun muku mummunan zato, amma ba mu kyauta ba. Ni fa kawai abin da nake cewa, abu a hankali. Ahabib habibaka haunan ma asa an yakuna bagidaka yawman ma, wa abgid bagidaka haunan ma asa an yakuna habibaka yawman ma. Duk wanda zaka ki ko ka so, kai a hankali, musamman a tsarin siyasa. Wanda kake kin ajiya, gobe za ku iya zuwa ku haɗe. Wanda kake son a yau, gobe za ku iya walle walle da shi. Ba shine abin da yake ta faruwa ba. Yau kuna tare, kai ne na kirki, gobe kun rabu, ka zama na banza. Haka suke. Saboda haka mu bi a hankali. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mana zaɓi mafi alheri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tausaya mana, ya kawo mana ƙarshen matsalolin da suke addabar mu a wannan ƙasa na tattalin arziki, na tsaro da sauransu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kawo mana ƙarshen su. Kokari da yunkuri da masu ruwa da tsaki suke kan haka, Allah ya dafa musu, Allah ya taimake su. Inda suka yi daidai, Allah ya ƙarfafa su. Inda suke kurakurai, Allah ya bayyana musu kurakuran su gane su gyara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Iyalan Dr. Abdullahi Mamuda ko Dr. Mamuda Abdullahi, ɗaya daga cikin malaman Federal College of Education wanda ya rasu, suna roƙon a sa shi a cikin addu'a. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ɗaya daga cikin mutanenmu wadda muke wannan gwagwarmaya tare, a Barista Shatima Dan Azumi, shi ma an masa haihuwa, ya samu ɗa namiji kuma ya sa mai suna Modibbo Suleiman. Yana roƙon ku ku sa shi a cikin addu'a. Allah madaukakin sarki ya raya shi, Allah ya ɗayyaba shi, Allah madaukakin sarki ya raya shi a bisa tafarkin musulunci. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. قوموا الى صلاتكم يرحمكم.